Lawal Danjuma da mun menene makasudin wannan bincike da kuka yi akan satan shanu a Najeriya?
Wato wannan bincike akan matsalar satar shanu a Najeriya ya samo asali ne ga wani bincike da aka yi baya shekara ta 2022, wanda ba a Najeriya kawai ba, an yi shi ne a ƙasashen yankin Afirka ta Yamma, sannan kuma har da aka haɗa da ƙasar Kamaru wanda tana shi wannan bincike ana so a gano alaƙan abubuwa da ake kira illicit economies, wato kamar haramtattun kasuwanci da kuma matsalan tsaro da tashin hankali haka da fitintunu. A Najeriya matsala ta satan shanu ya kasance ya yi fice wurin haddasa fitintunu a yanda wancan shi binciken ya gano kenan. Ya yi fice wurin haddasa fitintunu da rashin zaman lafiya. To a saboda haka ne aka zo ma aka shiga shi bincike, wato takanas ta Kano akan shi matsalan satan shanu.
Da yake bincike kuka yi, yaya girman matsalar take?
Wato matsalar babba ce. Da farko dai matsalar satar shanu a Najeriya abu ne da daɗɗiya da tun baya can an santa a arewacin ƙasar nan. Wasu shekarun baya kamar 2011 sannan ne abin ya fara canzawa, ya fara ɗaukan wani salo wanda ya fita daban da yanda yake da. A jihohi na arewa misali kamun 2011 ana samun matsalar sace-sacen dabbobi da shanu da sauransu. To amma daga 2011 sai abin ya ɗau wani sabon salo inda aka shiga amfani da manyan makamai, kuma ana samun gungu-gungun mutane suna haɗa kansu su yi ƙungiya domin aiwatar da shi wannan abu. To daga nan kuma sai ya zama wani wurin hanyan kaman neman kuɗi ne wurin mafi yawan waƴannan ƙungiyoyin, har ta kai ga suka fantsama zuwa jihohi da suke maƙwabtaka da Zamfara, kamar su Katsina, kamar su Kaduna, kamar su Niger da sauransu, har sun shiga Sokoto da su Kebbi a halin yanzu. To wani abun da shi wannan binciken ya gano shi ne abin nan bacin dama tarihinsa a arewa da kuma sabon salon da ya ɗauka a nan yankin, yana sake kuma ƙoƙarin cusa kai zuwa kusan kudancin ƙasa.
Kamar yadda kai bayani, wannan tsohuwar matsala ce a Najeriya, amma ina aka samu sakacin da har ta yi girma yau ta fara kutsawa kudancin Najeriya?
Sakacin da aka samu suna da yawa. Misali, akwai matsala na wurin noma da matsalar ƙarancin wasu abubuwa hakan nan da suka shafi tattalin arziki na al'umma. Sun yi tasiri tun farko wurin samar da ita wannan matsalar. Amma kuma banda su, wasu abubuwa ta yanda aka yi ƙoƙarin shawo kan matsalar su.